Wa tarbiyyantar da rai wanda muke maganarsa jiya. Babban maganarsa shine zuciya. Zuciya ya kamata mutum ya amfani da wannan Ramadan ya roki Allah, Allah ya gyara masa zuciyarsa. Ma wannan ba zai yi ba shi yawan yin addu'a da yawan kusanci wajen da ake karatun Kur'ani da wajen da ake karanta rayuwar manzon Allah da hadisai da yin tuba da nadama. Don zuciya matattaran wuta ne a wurin. Don zuciya duk sharri a ci ake kulle shi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zuciyarsa ya inganta to an gama. In zuciya kuma ya lalace, duk jiki duk ya lalace. A nan ne girman kai ke. Ka ga mutum ya kumbura, ina ganin ba wanda ya kai shi. Ta yin kumburi, ta yi barazana, zuciyar ne sa yi wannan. Ga jiji da kai, ga rashin hankali, ga son zina, ga shan shayi, shan giya, ga dukiya, sata dukiyan banza ba nasa ba, ga abin da son mulki na fita hankali, ga haɗa Allah da wani, ga ficinan hasada, ba ga fitinan neman shuhura, ga son banza, duk dukiya ne tara wannan, zuciya ne tattara waɗannan cutuka. Ba yadda za a yi mutum gyaru, shi ƙoƙari ya ga Ubangiji sai gyara masa zuciyarsa. Zuciya kango ne, macije na ciki da abubuwa na sharri, shi wanda Allah ya shirye shi. Wannan rayuwar da muke ciki har yanzu, wayansu su doki dan adam sai da suka makaji, zuciya ne ke sa su a kisan kai ba gairi ba dalili, a yi iskanci yadda aka gani dama, ka ga yara kanana ba abin da ka ce fasikanci da fagirci, su ce an hana mu ba mu hannu ba, ma'ana na nufi Allah kenan. Allah ya ce mu daina zina, ba mu daina ba, iyayenmu sun hana kar mu yi fasikanci, mun yi shi me bakake yara kanana. Ka ga mutum wai na neman mulki, ya je an doki Kur'ani izu 60 an sa cikin shadda don ya mulki, zama wani gwamna ko dan majalisa. Ka ga mace takarda aka kawo mace ta je ta birne shi sabon makabarta ya kai haka, aka ciro aka kawo mu sunan mijinta da sunan kishiyanta, ake ta tsine masa, ake ci Allah halaka da kishiyanta, Allah ya raba su. Ta hawan jeep ta je ta birne su a can gurin dutsen, wani ya ɗauko ya kawo mu saboda ita ta aure mijin kishiyanta ji ta mutu. Duk waɗannan a cikin zuciya yake. Rashin tausayi, rashin rahama, hasada, jiji da kai, giba yi da mutane, namima, rashin gode ma Allah, kyashi, ka kai baka so dan wanka ya zama mutum, hasada. Duk wajen da kake ji dan wanka Allah ya masa sutura, can kake kuka, ka bushe ka lalace, kana ma Allah attack abin da Allah ya yi. Duk ire-ire waɗannan, mu sa zuciyarmu a cikin wannan wata Ramadan, mu roki Ubangiji, mu kaɗe ta da zikiri, mu kaɗe ta da salata annabi, mu kaɗe ta tilawan Qur'ani, mu kaɗe ta da roko, mu kaɗe ta da sallah, mu kuka tsakaninmu da Ubangiji, mu yi ikhlasi. Wala Allah zai tausaya mana cikin wannan wata mai albarka. Na'am.